Premier Radio.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na hira ta musamman da muke tattaunawa da manyan baƙi waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau, cikin yardar Allah suke mana hasashe na irin abin da zai iya wakana a gobe idan Allah ya so, a dalilin irin ƙwarewarsu da kuma irin yadda suka gudanar da ayyukansu da rayuwarsu tun daga lokacin da suka zo ko kuma suka fara sanin harkoki na duniya har zuwa wannan lokaci. Shirin yana zuwa daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Yau ma Allah ya nufa ni Kabir Garba Haruna Sheka ni ne zan jagoranci shirin. Yau ma Allah ya sa mun samu ɗaya daga cikin dattijan ƙasa waɗanda ya kasance da mu kuma babban bako a wannan shiri, wanda shi ma ya samu ƙwarewa ta fannoni daban-daban, da kuma insha Allahu zai faɗa mana shi wane ne, sannan ya faɗa mana abubuwan da aka yi, sannan kuma za mu ji ire-iren shawarwari da zai iya ba mu saboda mun yi duba da yadda yanayin ƙasarmu take ciki a yanzu da hanyoyin da za a yi don warware wannan matsala. Wato yau muna tare da Alhaji Suleiman Muhammad wanda aka fi sani da Suleiman Mambo, kuma za mu ji irin yadda ya rayuwa da kuma abubuwan duk da ya wakana a cikin wannan shiri. Muna maka barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
To za mu so mu ji cikakken sunan da kuma inda aka haife ka.
To masha Allah. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Suleiman Muhammad Mambo. Mambo ɗin ta ƙwallo ce.
To ikon Allah.
Eh, Ni an haife ni a cikin birnin Kano, unguwa da ake kira Baƙin Ruwa.
Na'am. To.
A nan kusa da Jakara.
Jakara haka.
Kan titin Goron Dutse.
Haka, to.
A gidanmu muna maƙotaka da Alhaji Badamasi Mai Taba da kuma ɗansa da ya rasu wanda ya kafa Gaskiya Textile.
To masha Allah.
Mu maƙota ne.
Masha Allah.
Amma dukkan rayuwata haihuwa dai a can aka haifan. Amma gaba ɗaya tashi na tun daga yaye to ina dangin nono, wato dangin wajen uwa.
To masha Allah.
A unguwar da ake kira Kwalli. Kwalli ba unguwa ba ce, area ce.
To area ce. Wato ba unguwa ba ce.
Ba unguwa ba ce, area ce.
Na'am.
Unguwarmu sunanta unguwar Gini.
To.
A cikin birnin Kano.
Na'am.
To a nan na tashi.
To wace shekara ce aka haife ka?
An haife ni, gaskiyar magana, 1948 a cikin September.
1948.
1948.
Na'am.
Na samu wannan ne saboda na yi karo da wani katin asibiti a Marmara. A cikin kayan mahaifiyata. Shi isa na san haƙiƙa. Amma officially da ike na fara makaranta kusan in ce a makare, sai aka saka 1951. So official daban, real daban.
Real daban.
Yawwa.
To ikon Allah. To kace ka ina kai makarantar kenan?
Na mu ne first set na Kwalli Primary School.
Ikon Allah.
Da aka kai ni makaranta gidan makama aka kai mu aka ɗaɗɗauke mu. To lokacin a wannan shekara ita gwamnatin Arewa ta ƙara makarantu a Kano har wajen 52. To Kwalli tana ɗaya daga cikin 52 ɗin da aka ƙara. Saboda za a samu independence. To sai aka faɗaɗa, aka ɗauki mutane da yawa. Da makarantun a Kano a lokacin ba su fi shida ba. Primary school ɗin gaba ɗaya. To amma a wannan lokacin sai aka ƙara guda 52 a cikin birni.
A cikin birni.
Eh.
Masha Allah.
Yawwa. To Ina ɗaya daga ciki.
Wanda tana daga ciki. Masha Allah.
Yawwa. Yes.
To Kwallin kai ka gama ko dai?
Eh, Kwalli ne na gama har zuwa aji bakwai, don lokacin aji bakwai ake.
Haka.
Akwai a primary 1 to 7 ne. To a Kwalli na yi, a Kwalli na gama. Daga nan kuma sai na samu tafiya Kano Teachers College. Lokacin tana Gwale. Inda Gamman Secondary School Gwale take yanzu.
Take yanzu, eh.
Eh, to da a nan take ita KTC ɗin. Amma kamar makaranta biyu ce a ɗaya. Akwai Advanced Teachers College Kano.
Masha Allah.
Ita ma a nan take. Akwai grade 2 section, akwai NCE section. To mu da aka ɗauke mu muna grade 2 section. Amma Wata na 8 kawai a gurin. Sai muka koma inda FCE take yanzu. Nan ce gaskiyar mazaunin Kano Teachers College na dindindin. Eh, to sai muka je a NNCE ɗin, sai suka karɓi aro, don wannan lokacin aro suka karɓa.
Aro,
Eh, sai suka koma a June, mu kuma sai muka koma a August, mu 'yan grade 2 section. To nan na yi na gama. Da na gama nan shekara 5, sai na ɗora, sai na shiga NCE a nan, na kuma shekara 3. Saboda haka ni shekara ta 8 a gurin.
A gurin.
Eh, lokacin makaranta tana ƙarƙashin Ahmadu Bello University.
To, masha Allah.
Yawwa.
Na'am, na'am. To kafin mu yi nisa, bari mu dawo firamare ɗin.
To, masha Allah.
Wataƙila za ka iya tuna mana waɗanda kuka yi karatun firamare da su, ko da 'yan ajin ku, ko kuma wasu da ka dai sani cewa kun yi karatun firamare da su, la'alla wataƙila yanzu sun zama wasu, ko kuma sun yi, ko kuma sun ma yi sun ma bari.
Eh, ƙwarai da gaske. Da wanda dai 'yan ajinmu, akwai babban abokina Ado Umar Muhammad, a permanent secretary ne zamanin Shekarau, kuma ya yi aiki a Triumph har ya kai chief editor, ajinmu ɗaya. Akwai Justice Shehu Atiku, Allah ya ji kansa, chief judge ne na Kano, ajinmu ɗaya, bencinmu ma ɗaya A lokacin.
Allah sarki. Masha
Kuma aboki ne, unguwarmu ɗaya, layinmu ɗaya, kusan komai tare muke.
Allahu akbar.
Yes, akwai wani Usain Muhammad kan Karofi, ba na manta shi ne ma monitan ajinmu.
Allah sarki.
Eh.
Masha Allah.
Eh, shi kuma chief librarian ne na Sa'adatu Rimi College of Education, amma dai ya yi resigning.
To ya
Eh, yawwa. To a primary school wa'annan su zan iya tunawa da yawa. Akwai Shehu Aliyu, kwana-kwanan nan ya rasu.
Allahu akbar.
Administrative officer ne a jihar Kano ƙwarai da gaske. Kwanan nan aka yi ɗan wani haɗari, Allah ya karɓi ransa.
Allahu akbar.
Yes. To wa'annan dai su.
So kamar ita ATC ko GTC Gwale ɗin kuma?
A'a, still da ina primary.
Yau to kana firamare.
Akwai 'yan mata, akwai kaman Karimatu Dawakin Tofa, matar Audu Dawakin Tofa, ita ma tare muka yi karatu da ita. Da wata Uwani Wada, ita bata shahara ba, dan da wuri ma aka yi mata aure. Da lokacin da wuri ake wa 'yan mata aure.
Mata aure, gaskiya.
Eh, amma ita Karimatu, ita ma bayan mun yi ƙwallon sai ta koma shekara boarding primary school ta mata. To har ta auri, Allah ya ji kansa, Alhaji Dr. Hassan Gwarzo, Allah ya ji kansa da rahama. To bayan sun rabu ne kuma Allah ya sa ta auri Audu Dawakin Tofa, wanda ya yi gwamna a Kano.
Ƙwarai da gaske.
Eh.
Ƙwarai da gaske.
Yes.
To masha Allahu. To wannan yayi kyau. To bayan ka gama ita Gwale, to ina kuma kai?
Bayan na gama a Kano Kwalli, sai na tafi Sai na tafi Gwale.
Bayan ka gama Kano Gwale. To daga nan kuma sai ka tafi.
Amma Kano Teachers College ake ce da ita.
To, eh.
KTC.
KTC.
Eh, an ɗauke ta bayan mun koma Goron Dutsen, daga bayan mu da shekaru da bayan da yawa bayan mun fita, sai aka mai da ita Sabon Gari.
Shikenan.
Eh, yanzu a can take.
Haka nan take.
Eh.
To ka faɗi cewa ka yi inda FCE take yanzu.
Yau wato ai Kano Teachers College ɗin ita ce ta tashi gaba ɗaya, sai ta koma permanent site, wato Advanced Teachers College Kano. Haka ta zama da muka koma can. Akwai grade 2 section, akwai NCE section. Kuma dukkan malaman dai ɗaya ne, principal ɗaya ne, komai ɗaya ne. To amma wannan grade 2 suke, wannan kuma NCE. To nan muka koma.
Masha
Ita kuma makarantar da muka bari sai ta zama Gwale, Government Secondary School Gwale, kuma har yanzu ita ce.
Ita ce, to madalla.
Yes.
To yanzu bayan ka gama wannan ita waccan da ka faɗa ta kusa da ƙofan famfo. Ita to sai nan ina kai?
To a bayan na gama grade 2, sai aka yi posting ɗinmu duk mu je mu koyar, tunda dama Teachers College ce.
Yau haka ne.
Ni aka yi posting ɗina Babura a 1971, a ƙarshen ta, ƙarshen 71.
71, eh.
Eh, sai ina Babura ne teaching, amma wata 8. Da ike grade 2 ta fito, Allah ya sa ina ɗaya daga cikin 16 da suka yi nasara. Mu 90 ne, amma 16 ne suka ci grade 2 ɗin.
Suka yi nasara.
Eh, to sai na koma makaranta. Wata 8 kawai ne ina teaching, sai na komo makarantar dai da na bari.
Yanzu kuma na zama ɗalibi na NCE. To a nan na sake shekara 3 a wannan makaranta.
Makaranta.
Da na gama ta, still malami ne ni. To amma kuma na ɗaga daga firamare, sai aka kai ni Wudil Teachers College.
To, na'am.
Eh. Na tafi can, na sake samun admission a 1976 zuwa ABU, amma policy sai ya hana. Sai aka ce ai duk wanda e grade 2 ai NCE sai ya shekara 2 yana aiki sannan zai sake tafiya makaranta.
sannan tukunna zai
So sai wannan admission din ban iya zuwa ba. Sai 1977 shine sai na koma ƙarin karatu a Jami'ar Ahmadu Bello.
Masha Allah.
Yawwa. So bayan
Masha Allah. Nan kuma shi ma harkar ilimin ka sake koma ka karanta?
Eh, hanyar a'a, a can sai na karanci, ba kuma ban shiga education ba. Sai na karanta political science da history, abinda a wancan lokaci da tarihi.
Kimiyyar siyasa da kuma Haka.
To sai na karanci wannan. To da na karanta sai na dawo, amma tunda on in service na tafi karatu ne ta ma'aikata bayan NYSC. NYSC ma gaskiyar magana a Kano na yi.
Shikenan.
Saboda a lokacin duk wanda ya kai mataki na takwas a albashi, to baya tafiya wani gari, sai a yi posting ɗinsa jiharsa. Sai aka yi posting ɗina Kano. So da na dawo a Ministry of Education, su ne inda ma'aikata ta. To sai kuma wani abu ya afku. Dab da lokacin gwamnan farar hula na farko, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, sai ya ce da Allah a posting ɗina ofis ɗinsa.
To.
Eh.
Ikon Allah.
So kawai sai na ji posting an ce in reporting Government House. So ina zuwa sai ce so ike na zama a PA ɗinsa. To sai na zauna a nan.
To kun san juna ne ko dai yanayin aiki?
A'a, to ni dai ban ma san yadda aka yi ba.
Allahu jalla jalaluhu.
Eh, gaskiya ban san shi ba ido da ido. To amma watakila wasu sun san shi. To da na zo sai ice gaskiyar magana don dai a samu abin da ake kira ɗan inda za a raɓe ni. Amma assignment ike so ya bani. Yana so ne establishing wani unit da babu a lokacin, babu a gwamnati. Saboda haka sai aka mai da appointment ɗin kamar political. Saboda haka sai aka ce na zauna ne establishing wani abu da ake kira research unit. Eh, kaman kuma sai na zama ni kaɗai ne ma staff ɗin.
Sashe ne na bincike.
Na bincike. To da ni da abokina tare aka yi posting ɗinmu ɗin. Alhaji Hanza Ahmed Bichi.
Na'am, na'am.
Tare aka yi posting ɗinmu. Amma shi daga baya ya zama ma kwamishina na information.
Information.
Eh, to tun da dama mu staff ne, a da lokacin ina jin na kai wajen mataki na 10
A aikin
a aikin gwamnati. To sai aka ce ni kuma ne establishing wannan research unit ɗin, ɓangaren bincike. Gaskiyar magana kamar wani monitoring abu ne haka, amma silently.
To ba sani ba.
Eh, ba a sani ba.
Eh, wani sanya ido ne a fake.
Yau a fake. To ni nakan yi reporting gurinsa ne direct.
Shi gwamna.
Eh.
Allahu Akbar.
To aikin kana monitoring, kana duba gwamnati da kuma siyasa. Eh, ina zama involved akan yadda jam'iyya take tafiya lokacin akwai rigingimu da yawa. To nakan yi reporting wannan kuma wasu projects, duk da ni ba professional ba ne, amma akwai hanyoyi da muke bi na tambayoyin yadda za a yi a san gaskiyar abu, ko da daɗi ko ba daɗi, sai ne reporting direct gurinsa. Eh, to wannan Aikin ne ta yi haka.
Masha Allah.
To still ina nan sai aka samu ɗan wani crisis har aka yi impeaching deputy mataimakinsa.
Mataimakinsa haka.
Eh, Allah ya ji kansa, Alhaji Ibrahim Bibi Faruk, wanda yanzu ɗana ma yana auren yarsa.
Allahu akbar.
Eh.
Kenan.
To sai da aka yi impeaching ɗinsa, sai aka naɗa Audu Dawakin Tofa.
Sai
Lokacin yana Kwamishina na agriculture, sai aka ce sai zama shine deputy governor.
Haka ne.
To shi kuma saboda mun ɗan daɗe da shi haka, mun ɗan yi wasu abubuwa a aikace, sai ce da Allah a bashi ni na je na zama kamar acting principal secretary a office ɗinsa. To sai aka ba da ni na wata 3. To da na je na aiki, sai ya ce da gwamna da Allah ya banni na zauna ɗin a gurin. Sai gwamna ya ce, a ai mantawa ma yi, na dawo gobe. Sai ya naɗa nasa.
Sai ya naɗa nasa.
Eh, to.
Shi da wata ukun yayi. Sai ya tafi neman aje a mai da kai a barka a gurin. Sai ce ya ma manta da an tura ka can ɗin.
Yawwa, sai ce in dawo, sai na dawo.
Allahu akbar.
To shine aka saka aka saka wani zama substantive PS ɗin ma.
Masha Allah. Allahu Masha Allah.
Eh, Ba zan manta ba lokacin wanda aka sa Alhaji Lawal Gadanya.
Allahu akbar.
Eh, sai i zama.
Allah sarki. To masha Allah. To ka zauna har ƙarshen gwamnatin ko kuwa?
Na zauna har ƙarshen gwamnati. A lokacin da shi Rimi ya ritaya, voluntarily ya bar aiki, ya ce zai canja jam'iyya. To sai ya yi resigning as governor. Sai Dawakin Tofa aka rantsar da shi, sai ya zama gwamna. To lokacin kafin Rimin ya bar gurin, sai ya naɗa ni permanent secretary.
Shikenan.
Sai aka tura ni a Ministry of Housing and Environment. To ina can sai ya yi resigning, yana bari sai Dawakin Tofa shi kuma ya ga ba nan zai bar ni ba. Sai ya ɗauke ni sai mai da ni Land and Survey. Eh, as permanent secretary.
Permanent secretary.
Eh, to na zauna har ƙarshen gwamnati, har muka yi handing over ga marigayi a Sabo.
Sabo Bakin Zuwo.
Bakin Zuwo. Yawwa.
Kai baka yi aiki da Sabo Bakin To.
A ban yi aiki da shi ba. Eh, lokacin da i zama ni dama staff ne na Ministry of Education. Sai ne choosing na koma ma'aikata ta. Sai na koma. So da na koma, su kuma sai suka yi posting ɗina a Advanced Teachers College Kumbotso. Yawwa, wacce ta zama Sa'adatu Rimi yanzu.
Sa'adatu Rimi yanzu, haka ne.
Eh, To ni kuma dama a tuntuni an sha cewa ne transferring service ɗina na koma a admin.
Gaskiya.
Sai na ce a'a.
Ɓangaren mulki.
Ɓangaren mulki. Na ce to ni malamin makaranta ne. Trained one. Na yi grade 2, na yi grade 2, na yi NCE.
Gaskiya fa. Gaskiya.
Kuma ina jin daɗin koyarwa.
Allah sarki.
Ba na jin akwai wani aiki da nake so kamar teaching.
Irin Allahu akbar.
So sai na koma can, sai na je ina teaching tarihi a Kumbotso, wacce Sa'adatu Rimi yanzu.
Ƙwarai da gaske.
To, ina A 1984, a 5 na koma Kumbotso.
Masha Allah. Yaushe, wajen shekara nawa kenan? 85.
Yawwa. To da ina Kumbotso na ɗan bari na koma yin masters ɗina a University of Ibadan. Amma ina can.
To.
So ina dawowa 1987, sai wani abokina tun wato muna yara, Professor Sule Bello. To lokacin shi kuma malami ne a ABU, dama can muke duk gaba ɗaya muna abin da tun muna 'yan makaranta har ya riga mu gamawa, ya zama irin graduate assistant ɗin nan, mu kuma muna can dai ana fafatawa. To sai aka ba shi wani assignment. Lokacin Kano State sai ta yi policy cewa za ta yi establishing Kano State History and Culture Bureau. Wato wani kamar wani research outfit ne na tarihin Kano.
Eh, haka ne. Kano ba, eh.
Aka ɗauke Kano State Archives daga Cabinet Office then, sai aka mai da shi Can gurin.
Can gurin. Eh, wannan cibiyar ta binciken tarihi.
Yau ta binciken tarihi da raya al'adun gargajiya. Da ita raya al'adun gargajiya din unit ne a Ministry of Information. To sai aka mayar da shi kamar parastatal. To wanda aka ba assignment din shine Dr. Sule Bello lokacin.
Masha Allah.
To ana ba shi, ba ma na gari, sai je samu matata. Ita ma dama historian ce, ɗalibarsa ce.
Ikon Allah.
Eh, to sai ya same ta ce da Allah ina ina, ita ce ba na gari. Ce to da Allah an ba shi assignment ne, za a kafa History and Culture Bureau. Shi daga jami'a yake direct, Bai san yadda civil service yake ba.
Practice. Mm.
To sai ga a cikin waɗanda ya sani kamar ni ne na fi dacewa da Allah ya ce convincing ɗina, zan ce a'a, amma ta convincing ɗina da Allah in je mu yi aiki tare da shi don mu establishing Kano State History and Culture Bureau. To na zo ilai na ce mata a'a, ta ce a'a, ai dokta ba zai zo nan ka ce a'a ba.
Shikenan kuwa.
A ai lalle ka je. Sai na ce to shikenan. Sai muka haɗu da shi, ya yi min bayani. Sai na ce to zan zo, amma 2 years zan yi, daga nan zan koma, a ina da wani ɗan project da nake so na yi a matsayina na malamin makaranta. Sai ya ce menene? Na ce ina da sha'awa in ga yaya aka yi NEPU, yaya aka yi NPC. NEPU ita ce kaman jam'iyyar farko a Arewa.
Haka ne.
NPC ita ce ta farko gaskiya, amma cultural organization.
Haka ne kwarai.
To NEPU ita ta fito da sigar siyasa. To sai na ce zan koma can. Zan bari zan koma, ina so ne aiki a kai. To ice to, amma da na fara sai da na shekara 10 abu.
Ila ilaha illallah. Shekara 10.
10.
Me ya faru haka?
A hudu da wannan biyun ta ƙare aka kuma ƙara biyu. Sannan sai na tafi na koma makarantar kaɗan, amma ina jin wata na uku da na je sai ba a bani aikin koyarwa ba. Sai aka ce an samu ɗan wata wani ɗan rigima da wanda yake planning.
Sashen tsare-tsare.
Sashin tsare-tsare na gurin, da Allah ya riƙe. A musamman babu lokaci, ya yi fushi shi staff ɗin wanda ke heading gun, ya yi fushi an bar gurin, kuma gashi ba a yi budget ba, an ba su deadline kwana 7 ko su kai budget ko kuma a yi budget ba su. Sai provost ɗin then sai ce da ni, da Allah Malam Suleiman, wannan 19 19 1994 kenan.
1994.
Ai sai ce da Allah na zo na yi ne maza maza dai na farko a yi budget, saboda ya san na shayi, ya ji labari ina history and culture din ni nake yi, kuma na dan san abubuwa da yawa irin wannan. Sai na ce to ai ni ba mathematician ba ne, abu ne da akwai a lot of statistics da sauransu. Ya ce da Allah da ya yi shikenan. Na ce masa ni fa lissafi a guna kamar Inyamuri a cikin Larabawa nake.
Na'am.
Eh, to duk da haka dai na karba. To a cikin yarda Allah a cikin kwana uku hudu mun gama.
Aka yi. Masha Allah.
Muka yi beating wannan deadline muka je. To ana kaiwa sai ake cewa to ai sai in zauna ma a nan. To ana cewa in zauna a nan din haka a dai wannan 1994 din, sai kawai na ji a rediyo in koma in je in heading wannan History and Culture Bureau din.
Gaba ɗaya.
To da na je kuma yadda shekara 6, kaga na yi hudu can, ko ya kaga ya zama 10.
Eh, haka ne. Haka ne kwarai da gaske wannan.
Eh. To sai bayan shekara 10 din sannan na samu na sake komawa Sa'adatu Rimi din.
Na'am.
Teaching din dai.
Kuma dai.
Eh, to da na je, saboda circumstances din da suka janyo na koma, sai na ga to aini ya kamata tun ban ƙoshi ba na bar ragowa.
To.
Sai na deciding cewa zan yi resign.
Za ka resign.
Zan yi ritaya.
Za ka bar aiki.
Zan bar aiki.
Ko me dalili?
Eh.
Kawai dai.
Eh, wato a'a, wato lokacin ne aikin gwamnatin ya canja kwarai da gaske.
Ba kamar yadda kuka taso da shi da darajarsa da mutunta
Yawwa, da mutuncinsa da sai na zo kawai sai na yanke shawara. To akwai wani amini na, ba na son faɗi sunansa, babban admin officer ne a Kano. Sai na ce, "Ah, me za ka yi?" Na ce wallahi ban sani ba, amma ko ƙasa zan fara ci, to ya kamata in koyi cin ƙasan nan.
Allahu Akbar.
Yanzu dai ina da shekara 8 kafin finally na bar aiki. To na yafe ta, zan tafi. Yayi yayi da nace a'a, ai tafiya ko zan yi.
Ka yanke hukunci.
Ai na yanke hukunci gara in tafi. Saboda ya ce me yasa? Na ce wallahi gani na yi aikin gwamnati zai ruguzo, zai rushe. To wallahi ba na so ya ruguzo a kaina.
La ilaha illallah.
Saboda haka ni dai zan tafi.
To.
To lokacin An mun promotion, na zama chief lecturer. Dama shine ƙarshe a wannan wurin.
Shine ga haka yake.
Eh, ba wani abu da za ka yi da ya wuce wannan. Eh, to sai kawai ne ritaya voluntarily.
La hawla wala quwwata.
To da ne ritaya sai kawai na afka siyasa.
Shikenan kuwa.
Amma ba da nufin in shiga zaɓe ba, ba kuma da fatan in an ci ma a naɗa ni wani abu ba.
To kafin mu je ga siyasar, masu sauraro, idan yanzu kuke tare da mu, shirin hira ta musamman ne a yau muka yi wani kuma muka yi nasara da samun wani babban wato mutum a nan Kano, wanda gashi da bakinsa mun ji irin ɓangarori da dama da ya riƙe tun daga lokacin da aka fara karatu har zuwa lokacin da aka kawo wannan gaba da ma ya sauke aiki, kuma gashi ya ce ya shiga siyasa. Shine Alhaji Sule Muhammad, wanda aka fi sani da Sule Mambo. Kuma insha Allah za mu ɗora da jin menene ina kuma aka yi tun daga siyasa an shiga lokacin ta ne. Yanzu za mu ji yadda aka yi su kai tasu, sannan kuma za mu ji irin yadda za mu yi mu ɗora daga kan nan. Bari mu koma mu ji ka shiga siyasa.
Yawwa.
Na'am, kuma ka ce ba takara kake son yi.
A'a, dama da na shiga lokacin ta gidan ta gurin Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi na shiga.
Ka ce ba ka so a yi To, na'am.
Ina zuwa yayi murna ƙwarai da gaske. A wannan 2002 kenan.
To, 2002 haka ne.
Eh, da na je sai ce yawwa, dama ina da gidan kaman base ɗina, headquarters siyasa ta.
Eh, gidan aƙida.
Gidan aƙida. Don Allah ka je ka zama darakta a wurin.
To, shikenan.
Sai na ce, "A to ai ban gane ba." Yace a'a, ai zan yi takara. Kuma ka san komai nawa. Mun yi abubuwa da kai da yawa tun a PRP. Kuma kana aiki ma nakan kira ka mai wani abu na siyasar. To wannan kawai za a ci gaba da shi. Kuma gidan zai samu wani mutum babba da za a girmama shi. Yanzu yana hannun wani ɗan kwamiti ne, kuma kwamitin ma duk ba masu ilimi ba ne. Amma dai su suke tafiya da gidan. To in aka samu wani babba to za a ji daɗi. Sai na ce to shikenan, sai na fara. To lokacin yawanci da ya ce zai takara, a dama ya taɓa yin takarar a 1999 ɗin da aka yi. To amma lokacin ka san an ce an bar wa kudu.
Haka ne, su za su fitar da shugaban ƙasa.
Eh, To kuma ka san shi, Allah ya ji kansa, akwai taurin kai. Ya ce shi right ɗinsa ne sai ya yi.
Sai ya yi, haka yake.
Aka dai buga, aka buga, daga ƙarshe dai dole dai ya haƙura. Dan ina iya tunawa har ya biya kuɗin fom da sauran, sai aka dawo masa da shi.
Sosai. Haka ne.
Sai ya kira ni ya ce kaga sun damun da kuɗi na. Na ce to dan kar ai ma sharrin cewa kuɗi aka biya ka, buga a jarida.
Shi kenan kuwa.
Eh, sai aka buga a jarida da cek ɗin da aka bashi da komai, aka ce mar an riga an yi zoning a dai PDP ɗin, an yi zoning kudu za ta je. Shi ko ba ɗan kudu ba ne, ba zai takara ba.
Ba zai takara ba.
To shi kenan aka buga, muka buga story saboda muna gudun sharri.
Ce za a ce kuɗi aka bashi ya janye.
Kuɗi aka bashi janye.
Tunda da dama ake An ba sosai ake cewa dama shi ya janye.
Duk da hakan ai an faɗa ɗin. Eh, Har wani ma izo ce min ai biliyan 2 aka bashi. Na ce kaga, na ce masa kaga a tirelar da ta ɗauko kuɗin, saboda biliyan 2 in dai ka santa a sai dai tirela ko ma sai an ƙara da wata ƴar kaɗan.
Tela. Na'am.
Sai ya ce a'a, ai cek ne. Na ce nawa na banki? To Kano ce dama dole sai an yi irin wannan abu.
Haka yake. To.
To kaji yadda
Da an yi kuma yunkurin bashi mataimakin shugaban ƙasa a wannan lokacin.
Eh, to an yi, amma gaskiya Allah ne bai ba, kuma da sanin abokansa wanda suka yi gwamnoni tare, don sun ji ba daɗi haka kamar yi musu tsallan baɗake.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Eh, haka ne.
A manyan abokansa wanda yake na san su, saboda lokacin da yana gwamna, suna gwamna, kusan zan ce ni ne liaison tsakanina da su.
To.
Eh, dan wannan taro ma da aka yi ta yi na nine governors meeting, yawancinsa silently ni nake sakatare.
Au, ikon Allah.
Eh, so na san su da kyau, na san dukkan abokansa, kuma kusan duk wani abu dai da ba a so sirrin dai ni ake aike.
Ikon Allah. Shikenan.
Shi isa ba inda ban kutsa ba a Najeriya, musamman a kudancin ƙasar nan, saboda irin wannan.
Allahu akbar.
So lokacin da na zo ina gidan aƙida, kamar dai an ɗauki agwagwa ne an saka a cikin ruwa.
Eh, ba wahala.
Ba wai wahala za ta sha ba, kawai za ta ci gaba da iyo tunda ita ba wani abu ne mai wuya a wurin ta.
Masha Allah. To sai na zama ɗan siyasa.
Kenan kuwa.
Kuma muka yi ta yi, amma ni na ce ko me zai afku ba zan tsaya zaɓe ba. Shi ma yayyayyayi da ni. Eh, dan akwai lokacin da yake cewa sai in tsaya sanata. Na ce ban taɓa shiga siyasa dan na tsaya zaɓe ba. Ban kuma taɓa shiga dan in an ci ma a naɗa ni wani abu ba. Ah, me kake so ka zama? Na ce Sule Mambo.
Shikenan.
Eh, wannan ni ya isha.
Zaman sa Sule.
Eh, A'a, Ai wannan honorable ɗin, musamman da yadda abubuwa suka yi ta cancanjawa a siyasar ma, ba irin ta su Sardauna ba ce, ta su Malam Aminu Kano.
Ba a ce honorable Sule Mambo ba, za a ce sanata Sule.
Abin ya cancanja da yawa. Dole ne mutum sai ya ɗan yi taka tsantsan.
Gaskiya ne.
Amma a siyasa tana ban activity, saboda haka ina son ta. Za ka haɗu da mutane, za ka ga shiririta da yawa, za ka ga abin takaici, za ka ga kuma abin sha'awa. Ba shakka kuma za ka haɗu da mutane kudu, arewa da sauransu. To wannan ni ya ishe ni benefit a siyasa, insha Allah.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.